Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Zara Aliyu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Muna kira tare da jan hankali ga ɗimbin kwastomominmu masu albarka na faɗin duniya cewa jama'a da dama suna amfani da wannan suna na masturbation cleanser domin tallata magungunansu. Ku sani, wannan magani na da tasirin magance cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na kankancewar gaba, ko saurin inzali, ko matsala na rashin ƙarfi, ko matsala na rashin aihuwa, wato total infertility, ko kuma kana da matsala na low sperm count, ko kana da matsala na sperm mortal rate, insha Allah idan kai amfani da magungunan mu na cleanser za ka samu sauƙi. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne maganinmu na masturbation cleanser. Wannan cleanser powder kenan, masturbation cleanser na powder, saboda muna samun issue ta wajen aika magungunan mu na ruwa zuwa wasu ƙasashen, shi yasa muka sauƙaƙa wa al'umma tare da fitar musu da wannan magani wanda zai iya tafiya duk ƙasar da kake da yardar Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka kada wani ya yaudare ka da sunan zai saida maka masturbation cleanser. Ka sani, a iya ofisoshinmu kaɗai za ka iya mallakar wannan magani. Saboda haka cibiyar Annur ke da alhakin mallakar wannan magani saboda irin ƙoƙarin da ta yi wajen tsayawa tare da jajircewar ganin sai ta share wa al'ummar duniya hawaye akan matsala na al'aura ga maza da mata. Masu fama da matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na ciwon koda, ko matsala na ciwon hanta, ko matan da ke fama da matsala na ciwon mara lokacin al'ada. Domin kusantar al'umma a ko'ina suke, muna da ofisoshi a faɗin Afirka baki ɗaya, kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Chadi, ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Nijar. Muna da ofisoshi a ko'ina. Muna da ofis a garin Kano, nan ne inda babban ofis ɗinmu yake. Muna da ofis Abuja, muna da shi a Lagos, Yola, Funtuwa, Daura, Jalingo, garin Mina, Niamey, Maradi, Agadas, Arlit, Difa, Tawa, sai kuma ofishinmu da ke ƙasar Libya. Za ku iya samun mu a nan Misrata da kuma Sabaha, sai birnin Tripoli. Duk inda kuke za ku samu magungunan cibiyar Annur.
Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene? Aliya, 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 Aliya. Aliya.
Kana so ka kulla mata sharri ne. Dan Allah 'ya'yan nan su biyu na haifa, dan Allah ka ku raba mun su.
Hajiya. Dan Allah Hajiya, dan Annabi ki bari a yi binciken nan. A gano su waye marasa gaskiya a cikin al'amarin. Yarinyar nan ba fi kwana 2 ba aka yi mata dukan tsiya, aka yi mata shari. Bayan wannan, ita ma ya ce ba, iyaye ne suka haife ta, ya kamata a yi mata adalci.
Ya Adams, dan Allah dan Annabi ina neman wata alfarma a wajenka, tunda ka riga ka san wace ce ni, sannan kuma ka riga ka yarda da tarbiyya na, kuma ka yarda da cewa ban aikata ba. To dan Allah kawai a bar wannan magana. Ba na so saboda wannan magana ka dinga jayayya da mahaifiyarka har ka samu ka ɓata mata rai. Da Allah a bar magana kawai ya wuce. Ni duk ma wanda ya aikata mu na yafe mishi har zuciyata.
To kin ji. Kun ji, kun ji. Mutuniyar kirki, 'yar Islamiyya, 'yar albarka.
Ya Adams, tun da dai kan wanda aka yi wa laifin nan ta ce ta yafe ta haƙura. A yi haƙuri a bar maganan mana, in ya so sai a kiyaye gaba.
Ke kuma wace ce? Ko ke ce matar Adams ta biyu? Ba kya so a gano gaskiyar magana ko? Ba kya so a ja magana ya tsayi ko?
Tun da dai wanda aka yi wa laifi ta ce ta yafe, to me amfanin jan magana?
Kaga, za mu kashe wutar maganan nan a gida, kawai ka tashi ka tafi.
Hajiya, hakan ma yana da kyau. Adams, ban san wanda ya ɗauki hotunan nan ba, amma na san a gidan nan aka ɗauki hotunan nan aka haɗa su aka editing.
Na gode officer, aikinka ya yi kyau. Mommy, ya duk jikinku ya yi sanyi ne? Amin. Ofisa bai gama aikinsa ba.
Me yake faruwa? Kawai in aka yi abu ni ce na yi? Ya Adam sai kallo na yake, ni yake ɗora laifi, ni yake zargin na yi wannan abu? Me yasa ita Amina ba za ta bari a yi bincike ta gano a gano wanda ya aikata wannan abun ba? Yanzu kowa laifi da yake kallo. Ni yake kamar ni na aikata wannan abun. Me yasa Adam ya fi fifita Amina a kaina? Duk matansa ne, me laifi na? Dama mama na yadda ta ce in tashi sai na ƙi ɗaukar shawararta. Yanzu ga abin da yake faruwa da ni. Wai me zan yi? Ba laifi na. Na tabbata Anty Rashida ne ta aikata wannan abu. Amma yanzu kowa ni yake kalla, amma sai wacce ta yi. Kawai da ina a baya sai ya zamana komai ni na yi. Ya Allah, me zan yi?
Hello, Hajiya. Ki dakata mana. Ki daɗina da ke kina yi. Harka ce ta samu. Shine nace bari in kira ki. Kin san abokin kuka da shi ake murna ko? Na samu wata dama ne na buɗe shagon kaya na sawa irin yadi haka a tamfa da leshi da sauransu, kuma alhamdulillahi abubuwa na tafiya da kyau. Shi yasa nace ya kamata ki zo na yi miki sayayya kala-kala iri daban-daban. To ki zo ki same ni zuwa anjima da yamma haka, ki same ni a Dutse Royal Hotel. Ok, to sai kin zo ko? Hajiya kenan. Zan nuna miki cewa ni dan malam ne kaki halin malam. Ba na yafiya. Duk mutumin da na sa gaba wallahi sai na ga bayan shi. Ni za ki rena hankali? Za ki shigo trap.
Buguzun buguzun an shige. Ko ina za a tafi? Shugaban munafukai. Kina mata aure. Ina za ki je to? To, ke ma yawon daren za ki fita?
Ni listin ni ba yawo zan je ba. Kawai Hajiya Reza ne ta ce in je in yi looking ina Hajiya Saratu za ta je.
To, ina raba ki da kiwon kyalla, kina kyalla ta bata. Munafurci dai da gulma babu kyau, haramun ne addinin musulunci, Allah ya haramta. Hey.
To ni ba munafuka wani, ka daina cewa munafuka. Ni aiki kawai aka sa ni na yi.
Adaban labari, Alhaji ya saki matansa biyu, ina ruwanki?
Saratu my baby. Wai kike yi tunanin zaki iya rabuwa da ni ne? Kin san dai ina son ki sosai ko? Ji nake da ke har cikin zuciya na, Saratu.
Ba wannan ba dai, yanzu dai me labari?
Labari lafiya kalau. Dama ina son in gaya miki ne, akwai wani abokina daga China da ya zo muna da wata harka ta kayan atamfa, shaddodi da leshi haka. Sai na ce bari in dan fara sa hannun jari. Allah da ikonsa kawai da harka ta buɗe, in gaya miki akwai kaya. To na ji na zauna kawai sai na ji gaba ɗaya duk duniya I'm not complete in dai ba tare da ke wani ce bara in nemo ki kawai.
Taɓija. To Allah ya sa kar ka cuce shi.
Cutuwa kuma?
Manu kenan. Ka san ba wanda ya san halinka ciki da waje in ba ni ba.
Ai sanin mutum sai dai Allah, Saratu. Kawai da kin san abin da kika sani. Kuma ya kamata ki fahimci cewa fa ba wai ko da yaushe nake abu na rashin gaskiya ba. Abin da nake so ki fahimta yanzu fa yanzu time ne ya zo wanda kawai za mu je mu huta. In fact, za mu je vacation. Na nema mana ƙasashe guda uku. Za mu je Switzerland, za mu je Qatar Doha, sannan insha Allah za mu je Sweden. Chilling kawai daga ni sai baby na.
Har ƙasashe uku?
Eh mana.
Gaskiya Manu ka haɗu kuma na ji daɗi sosai.
Haka nake so in ji, baby na. So akwai wasu kayan da na aje miki a wannan na siyo miki daga can, ina kallon su na san cewa sun dace da ki.
Allah.
Yes, but kafin ki gan su ga wani turare dan na san kina son turare. Turaren nan ya haɗu kuma kin san mene? Gaba ɗaya a store ɗin guda uku ya rage. Aka bani ɗaya a matsayin na babban dila daga nan Najeriya, aka ba mu wani ɗan Togo, aka ba mu wani ɗan Ghana. Na ce to ki zan kawo ma. Ki ji ki ji.
Ya na ji turaren ya yi ƙarfi haka sosai.
Ai ƙarfi ne da shi sosai fa. In kika sa shi a kaya ko sai ya kusan sati 2 zuwa 3 ba tare da ya fita ba.
Na ji kaina kuma na sara da
Kai.
Kai kuma? A haba. Kawai yana da ƙarfi. Yarinya, in kin san wata biki san wata ba. Ba da ni za ki ja ba? Za ki gane kuranki. Zan nuna miki cewa ke ƙaramar ƙwaruwa ce. Za ki gano cewa ke da ni kike zancen.
Waye? Amma alaikum, ya aka yi?
Da Allah, Hajiya tana ciki?
Ba ta nan. Baki ganta ta hau a dai sau ta fita ba?
Wallahi ban ganta ba, dan gwari. Hello? Ka bai shiga ba, dan gwari, ka dubi girman Allah ka shiga ka kira min Hajiya Saratu don Allah.
Au, na ce miki ta fita kuma ki ce in shiga ke kan dai ki maza ki bar nan kar ma Alhaji ya fito ya bal da ke.
To ni da ma zai bul din da ni ma da ba ma bai fi mun wannan masifar da nake ciki ba.
Kan dai ta ina kika biyo kika shigo gidan nan? To bi nan ki fice. Bi nan ki fice kafin in miki naushin ƙarshe. Fice. Ki dai munafuka, haka aka iya.
Aliya, in Allah da muna nan muna taya ku da addu'a. Inda aka tafi aje a nemo lafiyar nan, alfarma Annaba za a je lafiya a dawo lafiya. Allah ya yarda. Cikin kuma kalau kamar baki taɓa yi ba ma, alfarma Annaba da Alkur'ani.
Amma kina gani zan warke har in dawo kamar da?
Aliya, ke fa musulma ce. Ai addu'a ita ce makamin mumini, alfarma Annabi inda kika je lafiya za ki dawo lafiya. Ke kanki wallahi sai an gaya miki an ce da can kin yi wannan ciwon. In Allah ya yarda muna gaya wa Allah ai. Za mu ci gaba da yin addu'a.
Ina gode masa kuma na san yana so na. Ina mai godiya da ni'imomin da ya mai sosai. Na yarda da shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Har yanzu ba ku yi bacci ba?
Wallahi.
Kun manta gobe za ku je embassy neman visa, za ku yi tafiya?
Yanzu dai nake so na kwanta. Dama Batura ce take tashi na da daddare.
Kuma kun ga abun mamaki, Hajiya in ta yi bacci ba ta tashi da daddare, amma ana assalatu za a ga ta tashi.
Hajiya ai tana ƙoƙari, ba abin da za mu ce wa Hajiya wallahi, wallahi Hajiya. Allah ya saka mata da alheri.
To shikenan, sai da safen ku.
To Allah ya tashe mu lafiya. To ita dama haka rayuwa take, duk inda kai sai kiga akwai wanda yake ƙaunarka. Dan Allah ji Hajiya sai ka ce ta haife mu, baiwar Allah miskina. Allah ya saka mata da alheri. Bari ki ga, bari min Aliya, sai da safe.
Sai da safe.
Allah ya tashe mu lafiya. Muna nan za mu ci gaba da yin addu'a bi iznillahi ta'ala.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ah, wa alaikum salam. Abule? To, na gode. Madalla. Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bismillah. Alhaji, barka dai.
Hajiya, barka dai.
Yawwa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wai ina Hajiya Saratu ne?
Ikon ai Hajiya Saratu tun 8 saura minti 20 ta fita. Na tura Abulla na ce ta je ta dubo ta, ta ce ba ta nan. Dan gwari kuma ya ce ya ga mashin ta hau ta fita na a daidaita.
Tun ƙarfe 8 saura 20 ta sa kafa ta fice daga gidan nan?
Ai kuwa dai kan.
Kuma yanzu gashi har wajen 11 da wani abu ta zo ba?
To shine dai.
Kai. Na san tana gidan Zainab. Na kira Zainab din ba a ɗaga wayar ba. Ita ma yanzu na kira ta ba a ɗaga wayar ba. Amma wace irin rayuwa ce wannan? Ta dinga abu kamar ba mata aure ba. Kina ɗaki mijinki na sunna. Ki fice ban sani ba. Kuma ki dare ba ki dawo ba kuma ki kashe wayoyinki?
To ta ma za a yi ta je gidan Zainab ta kai ha'i yanzu? Habaya za a yi ta je gidan yarta ta kai irin wannan daren?
Ni abin ma ya bani mamaki. Wai dama Alhaji tana yin irin wannan?
Da Allah ya isa ka. Da Allah ya isa ka. Mata ai duk suna kuka tara.
Hakika duk mata sunanmu ɗaya ne, mata ne, amma gaskiya kamanninmu sun bambanta. Halayenmu daban-daban ne.
Kai. A ce mace ba za ta iya shiru ba sai surutu kala-kala, yau ta ce kaza, gobe ta ce kaza. Ta ƙyale nan ji abin da yake damuna. Wannan kuma a ce kin fita daga gidan mijinki tun 8 na safe har 11 yanzu baki dawo ba. Allah ya sauke.
Aliya.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Aliya.
Mana me kaman? Me kare? Manu.
Wait, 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 dakata mana, mene abun ihu?
Manu, me ka aikata min haka?
Ba wani abun da na aikata, kawai abun da muka saba ne muka yi ko?
Ni fa matar aure ne. Shiga uku.
Saratu, yanzu ke tana mun da cewa ke matan aure ce? Ok, ji, kwantar da hankalinki. Ba wani abu ne wanda ba mu saba yi ba. Abin da muka saba yi ne dai muka yi kawai dai wannan karin ya dan zo da bambanci. Saboda kallin nan ki gani. Kin gani?
Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Ka cuce ni, ka ci amana na ba. Ba zan taɓa yafe maka ba. Ka zalunce ni.
Na cuce ki. Na cuce ki, na ci amanar ki. Ke akwai mucuciya ma azzalama irin ki? Lokacin da kika tura aka zo aka kama ni, aka riƙe ni, aka kidnapping ɗina, ke me kika kira wannan? Wani irin roƙo ne ban miki ba? Yanzu ne zaki kalle ni ke cin wai na cuce ki, na ci amanar ki?
Wani bai kamata kamar haka ba, ban cancanci wannan wulaƙanci a wajen ka ba.
Allah? Okay. Kina jina? Kalle ni nan. Kina jina? Idan kina son zaman lafiyanki a rayuwa, ki bi umarnina, duk abin da na gaya miki ki yi.
Wallahi zan bi.
Idan kuma kika ki, kin sani social media is easy. Kawai zan ɗan rarraba wa mutane ne, kin gane?
Allah ne muka yi haƙuri. Wallahi zan bi duk abin da ka faɗa.
Ga wayanki. Ki duba account balance ɗinki ki gani.
Wani 5,000 fa ka ban mun a ciki.
Ba zai ishe ki transport zuwa gida ba?
Ka cuce ni, ka ci amana ta.
Idan kika ƙara faɗin na ci amanar ki, kin san Allah zan iya ɗauka hoto ɗaya daga cikin hotunan nan in sa a yi mana billboard da shi a cikin garin nan. Ƙaramar 'yan rainin hankali.
Wallahi wannan shiga rajim. Ka.
Dama tun da na ji karan TV na ce Umma ta fito falo kenan.
Na fito tun ɗazu. Wai ba wani abu a ƙasa ne na karin kumallo? Na fara jin yunwa. Kuma ciki na zafi yake min.
Ba za a rasa ba.
Anya mama, ba zan ɗebi jininki ba kuwa na kai lab a gwada?
Kai, ki ebi jina nan na ki yi mai da shi?
To ai kaiwa zan yi a gwada a duba lafiyarki. Tunda na ga kin damu da zancen cikin ki na miki zafi.
Dakta, wai kin ji labarin Aliya da Jamilu sun rabu, ana ta neman ta ma ba a san inda take ba?
To ni ina ruwana, ni da ma Aliya ce nake da business da ita, ba Jamilu ba, wannan dan iskan.
Sannan kuma kin ji wai Jamilu ya yi wa Chef Safiya ciki?
Ai Jamilu inda kika san bunsuru haka yake. Ni ma nan da kike gani na shashashan sai da ya bi ni ya bi ni, da ya ga ba haza sai ya ce min mu yi aure saboda shashasha ne shi. Ni dama ita nake tausayi, ita kadai nake tausayi, Aliya.
Bunsurin gaske ma kuwa. Allah dai ya kyauta.
Aliya kadai nake tausayi a cikin su gaba ɗaya wallahi.
Allah sarki, ni Aliya ma nake jin tausayi. Kai, maza, maza halinsu sai su. Allah ya shirya.
Ni bara na je mama, ta zan yi.
To, a da lafiya.
Allah ya sa.
Yawwa, dai ba za ki ɗau jinin ba. Sai kin dawo gwara da kika manta.
Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene Aliya, Aliya?
Dakta, na riga na yi muku tanadin abinci a ciki. Ku yi ƙoƙari ku je ku ci saboda ban san lokacin da za ku gama ba. Kuma gashi ni ba na son ku zauna da yunwa, musamman ita Aliya ma.
Hajiya, wallahi kin san ba lokaci ba, because gurin nan ana layi kuma ya kamata mu je da wuri. Ban san in je mutum da layi.
Na gode sosai Hajiya. Ina kallon ki ne tamkar mahaifiyata. Komai naku iri ɗaya, sai dai kawai ita baƙa ce.
Allah sarki Aliya, ai ɗa na kowa ne. Mahaifiyar taki tana nan Aliya, ko kuma ta yi tafiya ne?
Ko sun rabu da mai gidan ne?
Allah sarki Hajiya, wallahi mahaifiyar Aliya ta rasu da daɗewa.
Allahu akbar. Allah ya ji kanta da rama. Allah ya sa ta huta. Allah kuma ya ji kan iyayenmu.
Amin dan nabi'in rahmat.
Ina ga Hajiya, bari mu je kawai mun dawo mu ci abincin because ba lokaci yanzu. An san su tafi. Aliya, mu je ku?
To shi kenan, dakta, Allah ya tsare. Ku kula sosai, kun ji ko? A kula da ita don Allah. Kula da ita, kin ji?
Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene Aliya, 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 Aliya. Aliya.
Hello? Haba Bala, ya za ka yi min haka, ya za ka yi haka saboda Allah? Kamar ya Bala, kai da na ce ka haɗa hoton nan kar ka bari kowa ya san cewa haɗa aka yi.
To amma ni na yi mamaki da kika ce wannan hoton bai ba. Ƙwararre fa na samu wanda ya san harkar kwamfuta. Na bashi wannan hoton ya haɗa, kuma kice min bai ba.
Duk wanda ya ga hoton nan ya san haɗawa aka yi mana. Haba Bala, ya za ka yi min haka saboda Allah? Bari ka ji Bala, bari ka jin gaya maka wani abu. Duk yanda za a yi Bala, wannan layin naka ka aje shi, ba za ka ƙara amfani da shi ba, zan baka wani. Bala, yarinyar nan Amina na ɗauki alƙawarin ba zan batta ba sai na musguna mata, na rantse da Allah sai ta gane da ni take wasan. Kai Bala, bari ka ji in gaya maka, ko Zainab da muke kashewa tare mu binne, wallahi bata san me ke faruwa ba akan wannan maganar hoton. Ai ba komai zan rinka buɗe mata ba.
Ai ina ga ke ya kamata ki fi ni shiga damuwa saboda waye sana aikin? Ke fa kika sana aikin nan. Kuma yanzu ki zo kina min barazana, ya Adam ya daɗe bai kama ni ba. Ai wallahi ke ci kuma ba zan haba ina kai na fa ba zai murfe ba, kin ji.
Yanzu ka gaya min inda kake, ko ni in kawo ma sim ɗin ko ka turo wani ya zo ya karɓa, don dole dole sai an canja sim ɗinka.
Ban gane ina ina ba, kin ga tsaya ki ji. Ban fa yadda da ke ba fa. Ha kawai in faɗa miki inda nake ki mun shune. Sai dai ni in an jima zan kira ki na ji kina ina, sai in zo in same ki.
To yayi. Yayi, hakan yayi min.
Kuma maganar Amina fa, ke ni fa Amina tun da ta yi aure na ji na tsane ta. Wallahi ni yanzu ko cewa kika yin ɗauko kwarto na haɗa su, wallahi zan haɗa su, ba wai maganar hoto kawai ba. Ba matsala, sai na kira ki.
Shikenan.
Ya haɗa hoto wannan ƙaramin aiki ma. Ni babban buri na aiki ya haɗu duniya ma ta sani. Da ina da kuɗi ma wallahi TikTok ɗin ma ta Turai zan kai a sashi.
Manu, ka cuce ni, ba zan taɓa yafe maka ba. Hello.
Tun jiya nake ta neman wayarki a kashe. Bokanya ta ce in gaya miki cewa kada ki fita na tsawon kwana 3 domin idan kika fita akwai matsala.
Na shiga uku kan da kin cuce ni, shi ne biki faɗa min da wuri ba, tun jiya ba na gida. To shikenan, ina zuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manu, ka cuce ni, ba zan taɓa yafe maka ba.
Wa alaikum salam hajiya.
Alhaji.
An tashi lafiya? Wa alaikum salam.
Yauwa Aliyu, ka tashi lafiya? To madalla.
Kaga dai masu jiran sun ƙaru.
Wallahi dan yunwa nake ji.
Wa ce karin kumallo sai dai kai ka jira shi ba shi ya jira ka ba. Kai.
To ya zai? Ai haƙuri. Ai tana ƙoƙari. Wai Aliyu. Wai Aliyu.
Na'am Abba.
Ni na ga Saratu ko ta dawo jiya ne, har yanzu ban ganta ba.
A to ai Abba, wannan kuma Hajjaji za a tambaya ko Hajiya?
Aliyu, ka raba da tambaye tambayen kakalan nan naka. A tambayi kaza hanyar rafi? Ai ka tambayi agwagwa ka sha labari. Ni Saratun nan ba zamana take ba.
Kai. Wa alaikum salam.
Na kwana sa.
Lafiya lau.
Na gajiya. Hajiya, na kwana.
Lafiya lau.
Aliyu, na kwana. Alhaji, abinci ya gama daidaituwa, to dama ina so in zo in tambaye ka ne, za a gasa biredin ne ko kuwa a kawo shi haka?
To in ban da abinki nan da kika gama duk jiran ki miki. Ki je duk wanda ya samu a kawo.
Number 2 kuma Alhaji, na ji kana tambaya Hajiya Saratu kuwa ta kwana a gida? To ansa shine not come back jiya.
Eh?
Haba Abulle. Ke yanzu ke fito daga ƙauye ki ce dole dole sai kin yi turanci. Ina ma laifin ki shiga Jammaje English Academy ɗin nan. Wataƙila za ki ɗan iya.
To ba ga ka ba, sai ka kai ni ai.
Abule, ni yanzu abin da nake so. Me kika ce not wane ne waye?
Me yasa kika je kika kaɗaita da mijin da ba mijinki ba? To ki sani duk wani abu da muka miki na sihiri ya lalace.
Na shiga uku, na lalace.
Kuma ba zai taɓa dawowa daidai ba sai nan da wata ɗaya za a iya sake miki wani. Ki min shiru. Me yasa baki gaya mata mu ba ma yi wa masu irin halinta masu cin amana mijinsu aiki ba?
Ban sani ba wallahi. Ban san tana irin wannan rayuwan ba. To ta ma za a yi in sani? To ai kin gani. Yanzu in kika je gida sai ki je ki dafa ruwan zafi ki shiga ciki.
Ke kan ba na son iya shege, ni ba tsarki bace.
Shikenan, za ku iya tafiya. Idan Alhaji ya tambaye ki, ki ce masa sace ki aka yi. Ku je.
Godiya nake bokanya.
Da ikon Allah, magaji dan magaji, Alhaji Salisu lamarin ka da bai.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko waɗanda suke fama da ciwon kai, ko waɗanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko waɗanda aka musu sihiri ko sammu Wayanda kasuwancinsu ya taɓarɓare, kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja, kan titin zuwa Guru, kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, cikin Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2, daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja, daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Dakta ɗan magaja a gaishe ka.
Kullum jikina yin ciwo.
Magaji ɗan magaja a gaishe.
Eh, Batula, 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 ba kya san rawan ne? Hmm? Kike ɓata rai? Kin gani.
Ya na gabata dariya ne.
Fushi take yi yau. A a a, ki yi dariya. Menene? Hmm? Me ke so? Hmm? Eh, hmm? Menene? Sannu. Zauna sosai.
Hajiya, an gama abincin.
Ai iya Bintu, na daɗe ban ga mace mai ƙoƙari irin ki ba. Idan gari ya waye kowa yana kwance yana bacci, kafin a tashi kin je kin yi wanke-wanke, kin yi shara, kin gama girki, kin sallami kowa. Allah ya miki albarka.
Amin dan nabi'in rahamati. Hajiya, ai ba abin da za mu ce miki. Mun gode miki ƙwarai da gaske da kika riƙe mu da ni da Aliya. Sai dai Ubangiji Allah isa mu a gidan aljanna gabaki ɗaya dan nabi'in rahamati.
Amin ya Allah, amin. Kai.
An yi sai mun je aljanna ma zan tsinko wa Hajiya mangwaro.
Ai Aliya, addu'a nake yi Allah ya shigar da mu aljanna baki ɗayan mu, ni ma in tsinko da kaina.
Aliya da barkwanci.
Ai sai ana yi ana dariya.
Daru daru. Miƙo ta, miƙo ta, daru daru. Menene? Mm? Ya aka yi? Ku tashi ku je ku ci abincin ku. To.
Kai! Yanzu ba dan Amina ta ce ta yafe ba sai kulli na ya kwance kenan. A'a, ba za a yi haka da ni ba. Mm-mm. Wallahi sai na ƙara ɓullo wa yarinyar nan ta wani gefe da bata taɓa tunani ba. Ba zan taɓa barin Amina ta sarara a gidan Adams ba wallahi. Sai dai bayan raina. Ai ko bata ce ta yafe ba ma wannan kullin ya rufu, ko bata ce ta yafe ba ma asiri na to na wannan karan na san ta inda zan bullo wallahi. Wallahi na san ta inda zan bullo, Rashida ce.
Hello? Wai waye ne da Allah ya ɓoye nan bayana ta kira na, waye ne?
Yawa, yawa, hello? Bala ne ko? Bala Adams ke magana, mijin Amina. Wato na kira ka in maka kashedi ne akan abubuwan da suke kula. Da farko dai in gaya ma, na san duk movement ɗinka. Na san inda kake zama, na san inda kake hira, na san inda kake sana'a. Kai ƙaramin ƙwaro ne. To billahi allazi la ilaha illa huwa, Bala, akan wannan abun na haɗa hoto da kuka yi da kai da wata wacce ita ma ina nan ina bincike akan ta, zan yi maganin ka. Zan yi maganin ka in baka shiga hankalinka ba, zan sa a ɓatar da kai a garin. This is the last time da zan kira ka, zan yi ma alfarma ɗaya in baka last warning. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, in ka ƙara irin wannan abu kuma kamancin haka, ni za ka saurara ba.
In ka ƙara makamanci haka, wallahi sai na yi maganin ka a garin nan, Bala. Baka san da wa kake magana ba. Ni ne za ka yi saurara, ba ni zan saurare ka ba. Mutumin banza. This is the last time I will call you.
Adam kenan. Wallahi ba tsoronka ne yasa na ɗaga ma ƙafa ka faɗa min maganar da ka ga dama na yi ma shiru ba. In ka san wata baka san wata ba, Adam. Zan bullo ma ta bayan gida. Sai na bullo ma ta inda baka tunani. Mu zuba da kai.
Masoya product ɗin Muhibs Ultra Shine Formula, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani, sunana Muhibbat Abdulsalam, Mrs. Hassan Giggs, wato ta miƙa sun bakina. A Muhibs Ultra Shine Formula muna siyar da skin care, wato mayuka na gyaran jiki, sabulai, scrub wanda zai gyara miki jiki ki kyau. Sannan muna ba da magungunan gargajiya kamar su maganin sanyi, wato infection, sanyin mara kenan, akwai na sanyin ƙashi, akwai na sanyin ƙirji ma, akwai magunguna na su diabetes, akwai magungunan high blood pressure, magunguna kala-kala ma har da na istimina'i. Sannan muna da kayan gyaran aure, yawwa, da na maza da na mata, na azarum. Ina mazan da zaka ga cewa suna da matsala gurin azarum, to muna da magungunan ku masu kyau, agbara gidi gangan original. Muna da kaya wanda zai sa ki samu martaba a gurin mijinki ya mutunta ki. Sannan muna sayar da dogayen riguna, mayafai, takalma, jakukkuna, hijabai kala-kala, hatta kayan umra da aikin hajji idan kuna so mu muku muna yi. Sannan idan lefe ma kuke so mu haɗa muku muna haɗawa, har kayan kicin. Ke dai nuna mana kicin ɗinki, sannan ki bulbulo mana kuɗi, kuma za mu gyara miki gida. Za mu gyara ki, mu gyara muku amarya ta tas tas in and out, fata ya ƙyalli, sannan ta martaba gurin miji. Kamar yadda kuka sani, babu inda magungunan mu ba sa zuwa. US ne, Canada ne, Italy ne, Chadi, Niger, Saudi Arabia da ko ina a faɗin duniya. Kuma kun sani yar mun gada ce, ni da kaina nake haɗa magunguna na da kaina, kuma idan aka zo gurin gyaran fata ma shi ma ni da kaina nake haɗawa. Kar ku manta, Muhibbat Abdulsalam yar mun gada ce, gado ne daga gurin uwata, ita ma kuma ta gada daga gurin kakanta. Allah ya ji kansu da gafara, amin. A Muhibs Ultra Shine Formula mun ƙware sosai a online business. Za ku iya samun mu ta WhatsApp akan wannan layi da za ku gani a wannan bidiyo. Sai na ji ku. Ku bulbulo kuɗi in bulbula muku kaya, sannan in bulbula muku bayani.